Tsohon gwamnan jihar Jigawa kuma jigo a jam'iyyar PDP, Alhaji Sule Lamido, a wata hira da BBC Hausa, ya mayar da martani mai zafi kan tayin da tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasiru El-Rufai ya yi wa manyan 'yan siyasa da su bi sawun zuwa sabuwar jam'iyyarsa ta SDP. A makon da ya gabata ne El-Rufa'i ya sanar da ficewarsa daga jam'iyyar APC zuwa SDP. Yana mai kiran wasu jigajigan siyasa, ciki har da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da Peter Obi da Rotimi Amaechi da Rauf Aregbesola, da su sauya sheƙa zuwa SDP. Sai dai Sule Lamido ya caccaki wannan kira, yana mai cewa El-Rufa'i ba shi da wata aƙidar siyasa ta ci gaba da kishin al'umma da har zai yi wa 'yan PDP tayin canza sheƙa zuwa SDP. Yanzu ba don raini ba, saboda Allah, ya zai kalle mu a PDP ya ce zai kira mu wata jam'iyyar siyasa? Jam'iyyar mu ta PDP ita ce ta haife shi. Lamido ya ƙara da cewa El-Rufa'i ya taɓa bayyana cewa babu manya a siyasar Najeriya, amma yanzu yana neman jawo 'yan PDP zuwa sabuwar jam'iyyarsa.